Kuma kamar yadda na faɗa ranar na ja baitin nan, in kana neman mutum mai alheri, to shine wanda yake sanin akwai masu alheri kuma ya fito alheri da alherin nasu, to sai abu ya zama daidai. Amma yanzu duk mutumin da yake magana da sunan ilimi, sai ga malami ne yake zuwa ya dinga sawa yana bi, yana bi, yana bi dare da rana, iga inda lam'a take, to ita zai fito da ita, sai ya nuna wannan ba kowa ba ne. To wanda yake haka ba mutum ba ne, ba yanda za a yi ja al'umma ka kai ga nasara. To wannan cutar ita ce ta samu masu harkar karatu a yau. Neman al'aurar abokin karatu, neman al'aurar wanda yake kira zuwa ga Allah. Wanda yake kira zuwa ga Allah sai ka fahimci ai taimako yake, annabi yake wakilta a sai ka gode masa. Kai ta roƙon Allah ya kiyashe shi kuskure. In wani abu aka samu na wani abu, ba a fili za ka yi masa ba, nasiha za ka yi masa ba fadiha ba. Sai ka kiransa, wani abu kaza, abu kaza, a duba shi. Haka ake. Wata shekara mun taɓa tafiya a wata jiha, lokacin ba a yi jihar Zamfara ba, da su Malam Isa nan, wani malami ya hau mimbari ya dinga maganganu irin yadda ransa yake so, ya ta faɗa son zuciya, ya dinga faɗa ina sukan waɗansu. To ni kuma zan yi jawabi, sai wani suka ce in na hau in wai in yi bayani, na ce ni ba zan ba, abin da na shirya zan yi shi zan yi. Da na gama na sauka, sai Malam Rabi Hafizi, mai Allah ji kansa, na nan Fage, zai yi karatu, ke karanta Suratul Hujurati. Yana karantawa sai ya allazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Sai ya tsaya. Nabi da izo sai kanta Suratul Ma'ida, sai ya karanta la jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya gama, sai daga riwaya sai wani malami ya ce malamai suna iya gyara, 'yan kallo ba su san ma an yi ba. To da haka ake gyara. Dukkaninsu na sa an musu gyara ba tare da 'yan kallo sun san an yi ba. Kowane wani aya ta ba shi ansa, abin da kake kai ba daidai ba ne. To da shi ake. Allah ya taimake mu da Allah ya sa mu zo masu ilimi. Allah ya sa mu zo masu ilimi. Allah ya sa mu zo masu ilimi na gaskiya. Kore mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.